Wannan matsala ta riƙewar kwiɓi, sai mutum ya ji cikin shi nan gefe ya riƙe. In ya riƙe, wani yakan ɗauki lokaci kafin gurin ya saki. Wani kaga kwiɓin hagu, wani kwiɓin dama. Wani kuma fitsari zai zo zai yi, sai ya riƙe jikin shi kamar mararsa za ta zazzago ƙasa saboda raɗaɗin zafi. Yana faruwa da mace, yana faruwa da namiji. Wani kuma ƙaiƙayi ne zai riƙa samu a matse matsinsa, ko mace ko namiji, kaga ana ta susa, ana ta susa. Wannan ƙaiƙayin gashi da daɗin tsiya, sai kaga duk ya kwakwarje matse matsinsa ko matse matsinta. Wani kuma sai ya je ya yi fitsari ya tashi, sai wani ya riƙa biyowa baya ko ya riƙa ɗigowa. Wani ba fitsarin ba ma, bacin ya gama fitsarin tsaf, sai kaga wani farin ruwa mai kamar koko yana fitowa. Wata kuma sai lokacin da daura ta zo mata, ya'ani al'ada, mararta ta riƙa wani irin ciwo na mara misali. Ƙa'ida ne tunda baƙo za ki yi, dole ne sai kin ji wani symptom, sai kin ji wani alama, amma ita nata ya wuce misali. Wasu kuma baya ne ƙugu zai riƙe, ya riƙa zafi yana ciwo, tashi da ƙyar, durƙusawa da ƙyar. To duk wanda ya san yana da wannan matsalar, abin da na baku shekara 2 da suka wuce shi ne dai za ku haɗa ku yi fi sabilillahi, ku riƙe kuna yi, ba ɗan yi ba. Ya'ani mutum ya je ɗan fara magani kwana 5, kwana 4, sati 1, sati 2, alhalin cuta ta yi sama da shekara nawa a jikin shi, so yake kawai ya sha kwana magani na kwana 5 na kwana 7 ya warke. Ko asibiti kika je aka kwantar da ke, aka kwantar da kai, in za a sallame ka sai an rubuta maka magungunan da ake tunanin za su iya tattaro, ƙono, yayo waɗannan cututtukan da suka rage su fita. To bare sanyi, duk wani abu da na faɗa sanyi ne. Duk ko shekara ɗaya yayi a jikinka, to aƙalla fa yana buƙatar magani na wata 2 zuwa 3. To bare shekaru nawa ne kike da wannan matsalar, kake da wannan matsalar? Sai ka saurara da kyau, ki saurara, saura ki kira ni ko ka kira ni ka ce ya ka ce ma a yi. Kullum sai na faɗi wannan kalmar. Bidiyo ake da Hausa. Goga masu. An gaya min sunan shi wajen sakin Sokoto da Zamfara da Kebbi, harwatsi ake ce mishi, ko ina ga harwatsi in ban manta ba. Mu kuma nan ɓangaren muna kiran shi goga masu. Shi za a samu gaba ɗayan shi, da ganyen da furen da icen, kawai jijiyar za a yanke, a ɗauko shi a busar da shi, sai ya bushe sai a daka shi ya zama gari ko a niƙa shi ya zama gari. Ga ina mai tabbatar maka, ko zafin maraina ne, masu prostate enlargement, ko shi ne kuke amfani da shi, ku yi amfani da cokali ɗaya ƙarami da safe a dafa shi kamar yadda ake dafa shayi a sha. Da safe a dafa ƙaramin cokali a sha. In dai matsala ce ta sanyi ta mara da abin da ya shafi wato mararka da jijiyoyin jikinka, wannan goga masun da kuke rainawa, ku jarraba ku ga abin da Allah zai yi. Ba ma a jarraba ba, an jarraba kuma ana kan jarrabawa. Musamman masu kidney infection, masu kidney infection, ku daure ku yi wannan maganin, za ku rabu da shi bi iznillahi. Aƙalla ku yi wata 1 zuwa 2, kullum da safe ƙaramin cokali, da daddare ƙaramin cokali. Allah ya ba da ikon haɗawa.